Ambasada Abubakar Aminu Muhammad Ala ya ba da shawarar ne yayin taron hukumar 'yan sanda domin tattaunawa wurin kawo ƙarshen hana shan miyagun ƙwayoyi da muggan ayyuka a tsakanin matasa a jihar Gombe.
Da aka ce a ƙananan stage namu na haka mun fara mu'ammali da miyagun ƙwayoyi, mun fara shiga daba-daba siyasa, irin wannan abubuwa, to abubuwa ne da za su daƙufar da namu futures da muke da shi, su ƙara wato destabilizing ɗin situation ɗin da society ɗin take gaba da ciki. To ga Allah muna da irin programs ɗin, kuma kullum ƙofar mu buɗe take. Za mu yi aiki hannu da hannu da jami'an tsaro, musamman daga da su NDLEA da su police, ganin cewa mun kare ɗalibanmu daga masu supply ɗin ƙwayoyi. Kuma ɗalibai da aka suna tu'ammali da shi har na fitan hayyaci, za mu yi ƙoƙarin mu engaging ɗin su NDLEA garin ganin yadda za a yi rehabilitating, da canja musu ɗabi'a da izinin Allah.
canja musu ɗabi'a,
Ambasada Ala ya bayyana cewa hukumar 'yan sandan jihar Gombe tana ƙoƙari wurin kyautata al'amuran al'umma wurin samar da shirye-shirye da suka dace. Shugaban ɗaliban ya yi kira ga ɗalibai da su mayar da hankali akan karatunsu kuma su nisanci shiga duk wani al'amari da zai zubar musu da mutunci ko mutuncin al'ummar jihar Gombe. Wannan taro dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, CP Ahmad Chuso, tare kuma da halartar masu riƙe da sarautun gargajiya da 'yan siyasa da jami'an tsaro da hukumomi na ba da agaji da kuma SA mai taimakawa gwamna na musamman akan harkokin tsaro da 'yan jarida da dai sauransu. Kuma wannan taro ya gudana ne a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke International Hotel a Gombe, inda ɗalibai daga jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin shugaban ɗaliban Aminu Abubakar Muhammad Ala suka halarci wannan taro. Aliyu Balagirangi daga Gombe a Najeriya.